Kamar yadda nake faɗa muku, trading dama ce. Har ga Allah, trading dama ce. Ka tsaya ka koya, ka tsaya ka iya, ka ɓata lokacinka ka koya trading. Duk wanda ya san trading a duniya ya san trading akwai loss, akwai kuma profit. Dole ne za ka iya samun alkhairi idan Allah ya sa ka shiga a tsare. Don trading ba wai caca ba ne. Trading ba abin da Bature yake faɗa ke cewa gamble ba ne, gamble ba ne, ba shi ba ne. Trading ana tsayawa ne a yi harsashe, kuma ka duba kasuwan yadda take tafiya, ka zo ka duba menene dalilin da ya sa ka shiga kasuwa. In sha Allahu, in dai har ka shiga da waɗannan abubuwan da na gaya maka, wallahi ba za ka yi asara ba, ba za ka yi da na sanin trading ba. Trading abu ne mai kyau. Ka duba ka gani, gashi nan, ka duba ka gani tsarin nan. Na shiga trading nan, ba wai na shiga ne da wannan ba, da safe na shiga trading ɗin, kuma alhamdulillahi na shiga da kuɗi na, dukan kuɗi ne dala 450. Ka fahimta? Dala 450 na shiga. Ko da shi na shiga da dala 500. Da na shiga da farko, sai dala 50 ɗin ta zo ta ɗan bani matsaloli kaɗan. Da na ga trading ɗin ba yanda nake so ba, sai na kulle shi da loss. Na samu loss ɗin dala 50. So amma a hakan ɗin na sake shiga wata trading. Da na shiga wata trading, yawwa, shine da na shiga wata trading, alhamdulillahi, kun ga gashi nan trading ne abin da ta zo ta bani. Da na shiga trading nan, gashi nan trading tana tafiya normal, gashi nan. Sha Allahu, kai karan kanka ka san da cewa mun shiga trading ɗin da sa'a, kuma gashi nan target ɗin da nake nema, in Allah ya kai ta wajen da nake buƙata, za ta bani target ɗin da nake so. Ka ganta? Yawwa. Na san abun da nake yi, na san daily nake shiga. Kaga gata nan, daily trade ne, gata nan. Kun ganta, daily trade ne, sanda na duba na yi ta, kun ganta, gata. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, daily trade ne. Yau in na ce zan shiga trading nan, daga yanzu zan batta sai lokacin da na ci ga dama. Haka za ku ga trading tana tafiya, don saboda akwai yanda nake buƙata ta je. Dole ne ina so sai ta zo wani gurin da nake so sannan in kulle ta. Wannan daily trade ne, kun ganta nan. Yawwa. So duk abun da za ka yi, ka tsaya ka yi analysis mai kyau. In ka yi analysis mai kyau, sha Allahu za ka tsira da wannan naka. Trading na da kyau, kuma kai ma ka duba ka ga na yi loss ɗin waɗannan saboda trading da na shiga akwai matsala da na gansu, akwai matsala. Kun ga ina da loss ɗin kusan dala 100, amma duk bai hana ni in wannan ba, saboda trading dole ne.